Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Leicester City ta yi watsi da tayin da Chelsea kan Fofana, Barcelona za ta sayar da Aubameyang. Wa zai taka rawar gani a kakar Premier League a shekara ta 2022-2023? Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanto muku su, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ko da ka mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna wato alamar like, ka yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Gadi cikakken rahotannin. Leicester City ta yi watsi da tayin Chelsea kan Fofana, Barcelona za ta sayar da Aubameyang. Leicester City ta yi watsi da tayin Chelsea da ta yi mata kan kuɗi Euro miliyan 60 domin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ɗan asalin ƙasar Faransa wato Wesley Fofana mai shekaru 21. Yanzu haka Chelsea na ƙoƙarin ganin ta ƙara kuɗin tayin zuwa wato Euro miliyan 70 domin ganin ko Leicester ɗin za ta sallama mata. Barcelona na da niyyar sayar da ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Gabon wato Pierre-Emerick Aubameyang mai shekaru 33 ga Chelsea. Nottingham Forest ta fara tattaunawa da Southampton domin ɗauko Che Adama ɗan asalin ƙasar Scotland mai shekaru 26. Har wa yau Forest ɗin ta nuna sha'awar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Wolverhampton mai shekaru 22 wato Morgan Gibbs White ɗan asalin ƙasar Ingila. Tottenham na gab da kammala ɗauko ɗan wasan baya na Udinese mai shekaru 19 wato Destiny Udogie kan kuɗi wato Euro miliyan 21. Ɗan wasan Burnley Maxwell Cornet mai shekaru 25 zai fuskanci gwajin lafiya a West Ham bayan da ta amince da biyan wato diyyar sayen ɗan wasan Euro miliyan 17.5 kan ɗan wasan na asalin ƙasar Ivory Coast. Manchester United za ta janye daga ja'in-jar da take yi da Chelsea kan ɗauko ɗan wasan tsakiyar na Barcelona na asalin wato ƙasar Netherlands wato Frenkie de Jong mai shekaru 25. Lucas Torreira ya amince ya tafi Galatasaray, wadda za ta biya Arsenal kuɗi wato tsakanin Euro miliyan 5 zuwa 6 domin ɗaukar ɗan wasan na tsakiyar ɗan asalin ƙasar Uruguay mai shekaru 26. Juventus na son ganin ta sayi ɗan wasan gaba ɗan Netherlands wato Memphis Depay mai shekaru 28 daga Barcelona. Real Madrid na sa ran Nice za ta rage kuɗi da ta saya har Euro miliyan 40 wato daga ga duk mai son ɗaukar wato Amine Gouiri domin ganin ta sayi ɗan wasan na gaba na asalin ƙasar Faransa wanda ke da shekaru 22. Sabon mai horar da 'yan wasan Paris Saint-Germain wato Christophe Galtier na sa ran ɗauko wato ƙarin 'yan wasa uku bayan nasarar ɗauko Renato Sanches mai shekaru 24 ɗan asalin ƙasar Portugal daga Lille, wanda shi ne na huɗu da ƙungiyar ta sayo cikin kakan nan. Ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Sipaniya Angelino na gab da tafiya wato Hoffenheim a matsayin aro daga RB Leipzig, duk kuwa da cewa ƙungiyoyi irin su Brighton da kuma Barcelona da kuma Sevilla sun nuna sha'awar ɗauko ɗan wasan mai shekaru 25. Wa zai taka rawar gani a kakar Premier League a shekara ta 2022 zuwa 2023? Ranar Juma'a wato yau kenan, 5 ga watan Agustan shekara ta 2022 za a fara gasar Premier League ta bana kakar shekara ta 2022 zuwa 2023.
Wato ta 124 a babbar gasar ta maula ta Ingila. Manchester City ce mai riƙe da wato kofi kuma biyu a jere da ta lashe wato shekara ta 2020 zuwa 2021 da kuma 2021 zuwa 2022. A kakar bana ta maula da za a fara ta shekara 2022 zuwa 2023, ƙungiyoyi za su iya sauya 'yan wasa biyar wato maimakon uku da ake yi a bana, wanda ake kira da substitution. Za a iya sauya 'yan wasa uku a minti 25 ɗin farko, sannan a saka saura a zagaye na biyu domin a rage wato ɓata lokaci idan ana taka leda. Wannan shi ne karon farko da za a fara canza 'yan ƙwallo biyar a Premier League, bayan da tuni Bundesliga da kuma Ligue 1 da wato Premier League da La Liga da kuma Serie A suka daɗe da tsarin. Haka kuma a kakar nan za a buga wato gasar kofin duniya da Qatar a ƙasar Qatar da ta karɓi baƙuncin wato tsakanin Norway zuwa cikin Disambar shekara ta 2022 ɗin nan. Saboda haka za a yi hutu a Premier League a mako na 12 ko kuma 13 ga watan Nuwamban shekara zuwa wato a watan Nuwamba zuwa 26 ga watan Disamba domin babbar gasa ta maula ta cin kofin duniya. 'Yan wasan da za su daina sa gwiwa ɗaya a ƙasa kafin fara ta maula. Kaftin-kaftin ɗin ƙungiyoyin Premier League sun amince cewa ba duk wasa ne za su ci gaba da sa gwiwa ɗaya a ƙasa ba daga kakar nan don goyon bayan yaƙi da wato wariyar launin fata. An daina amince cewa za a iya yi a farkon buɗe gasar ko lokacin rufe ta ko wani babban wasa a Ingila, shi ma ba wai ya zama wajibi ba. Sai dai kuma ƙungiyoyin sun yi kira da babbar murya cewa suna yaƙi da wato wariyar launin fata da duk wani nau'in cin zarafi a fannin taka leda. Ƙungiyoyi 20 ne ke buga gasar. Ƙungiyoyi 20 ke buga gasar wato Premier League, inda 17 daga wato bara za su haɗu da ukun da suka samu wato gurbin fafatawa a kakar bana daga Championship. Wadda suka hauro zuwa Premier League sun haɗa da Fulham, wadda ta yi kaka ɗaya rabonta da gasar, da kuma Bournemouth kaka biyu rabonta da wasannin wato da Nottingham Forest, wadda shekara ta 23 rabonta da Premier League. Wato jibin shekarun 23 rabon da wato ƙungiya ta koma buga Premier League da Nottingham Forest ta yi shine har yanzu mai tsawo a tarihi da ake da shi bayan wato rabin ɓarin gasar. Ƙungiyoyi uku sun maye gurbin Burnley, wadda ta yi kaka shida a Premier League, da Watford da kuma Norwich City, waɗanda suka yi wato kaka ɗaya a wasannin da aka ƙarƙare a bara. Da yake ranar 5 ga watan Agusta za a fara kakar wasar Premier League ta shekara ta 2022 zuwa 2023, inda za a fara kece raini tsakanin Crystal Palace da kuma Arsenal a wato Selhurst Park. Tuni ƙungiyoyi 20 da za su fafata a kakar bana suka ɗaura aniyar yadda za su taka rawar gani a babbar gasar ta maula ta Ingila ta bana. Wasu da dama sun sayi sababbin 'yan wasa don ƙara bunƙasa wato ƙwazonsu, yayin da wasu suka wato buga wasannin sada zumunta. A bana Nottingham Forest, wadda rabonta da ta buga Premier League tun bayan shekaru 23, ita ce kan gaba da ta ɗauki 'yan ƙwallo 13 kawo wannan lokaci. Leicester City ce kawo yanzu ba ta sayi ɗan ƙwallo ko ɗaya ba, watakila ta ɗauka nan gaba. Ranar Asabar Liverpool ta doke Manchester City ci 3-1, ta lashe Community Shield. Daga nan an buga wato gangar wato tunkarar kakar bana kenan.
Manchester City ce ta lashe Premier League a shekara ta 2021 zuwa 2022 da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Liverpool a ranar ƙarshe da aka rufe wasannin. Dukkan cefanen 'yan wasa da aka yi a Premier League a bana kawo yanzu. Jadawalin wasannin makon farko. Ranar Juma'a 5 ga watan Agusta, Crystal Palace za ta kara da Arsenal. Ranar Asabar 6 ga watan Agusta, Fulham za ta kara da Liverpool. Leeds United kuwa za ta kece reni da takwararta Wolverhampton Wanderers, inda Newcastle za ta kara da Nottingham Forest. Tottenham kuwa za ta kece reni da Southampton, inda Bournemouth da Aston Villa za su ƙara karawa. Everton kuwa za ta kece reni da abokiyar hamayyarta Chelsea. Ranar Lahadi 7 ga watan Agusta, Manchester United za ta karɓi baƙuncin Brighton Hove Albion, inda Leicester City za ta karɓi baƙuncin Brentford. West Ham kuwa za ta kara da takwararta Manchester City. A karawa tsakanin Crystal Palace da Arsenal, za a buɗe gasar bana da wasan hamayya tsakanin ƙungiyoyin birnin London Crystal Palace da kuma Arsenal da za su kece reni a Selhurst Park ranar Juma'a 5 ga watan Agusta. Kamar Arsenal a bara ta yi wasan farko da ƙungiyar birnin London wato Brentford, sannan ta yi rashin nasara da ci 2-0 a karawar. Me kuke sani kan wasan Crystal Palace da kuma Arsenal? Crystal Palace ta yi rashin nasara a wasa ɗaya daga takwas da ta ƙara da wato Gunners a Premier League da canjaras 5 da cin wasa biyu. Palace na sa ran doke Arsenal a jere a karon farko a tarihin haɗuwarsu. Arsenal ta yi rashin nasara a wasan farko da ta buga Premier League karo biyar a fafatawa wato tara, bayan da yin nasara a huɗu. Wasa biyar kacal Palace ta yi nasara daga 22 a wasan farko na buɗe Premier League da canjaras bakwai da rashin nasara a fafatawa 10. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna son mu karɓi ra'ayoyinku akan wannan lamari. Sannan muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniya a kodayaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma an yi mana subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.